أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان. Kamar yadda mai gabatarwa ya jawabi, sunana Alhaji Musa Bala Kantin Sauki, kuma ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Ina so in amfani da wannan dama domin in gabatar da barka da sallah ga mutanen garin Gusau da kuma Zamfara gaba ɗaya. Ina yi ma 'yan uwa barka da sallah da fatar an yi sallah lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maimaita muna kuma ya kawo mana aminci a cikin wannan jiha. Abu na biyu, kamar yadda kowa ya gani kayan ludayin gwamnati, a wannan gwamnati dama al'umma su suka zaɓe ta domin suna da kyakkyawan fata gare ta. Kamar yadda koyaushe nake jawabi cewa a gwamna ba zai iya tafiyar da jiha shi ɗaya ba, dole akwai buƙatar ya samu mataimaka masu irin tsari irin nashi da kuma a fata na ganin cewa wannan jiha ta ci gaba. Akwai buƙatar a samar da mutane tun daga matakin kwamishinoni da kuma wanda za su riƙa mashi ɓangaren ƙananan hukumomi, ciyamoma kenan ko kantomomi, wanda za su riƙa mashi wurin ganin cewa ya sauke nauyin da al'umma suka ɗora mashi da kuma kyakkyawan fata da al'umma suke da shi game da shi. Kuma kamar yadda muka sha bayani cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya sa aka gwada mu, musamman mu 'yan kasuwa, aka gwada mu a wannan ɓangare na siyasa da kuma shugabancin ƙaramar hukuma, insha Allah muna da tsare-tsare masu kyau wanda muke da su wanda za mu kawo ma wannan gari namu na Gusau ci gaba, domin kowa ya san halin da wannan gari yake ciki. Akwai buƙatar a samar da wanda zai taimaki gwamna ya kuma ƙarfafa ma gwamna wurin ganin cewa an samar da abin da ake buƙata, kuma wannan gari na Gusau shi ma ya amfana da wannan mulki na Dr. Dauda Lawal Dare. A da ƙarshe kuma ina yi ma al'ummar jihar Zamfara fata alkhairi, kuma a ci gaba da taya wannan jagoranci na Dr. Dauda Lawal Dare addu'a, domin kowa ya san irin yanayin da aka cimma wannan jiha, a yanayi ne wanda baya da kyau. Akwai buƙatar a taya wannan gwamnati addu'a da fata alkhairi. Wannan shi zai sa gwamnati ta yi nasara kuma a samu abin da ake buƙata. Duk da 'yan adawa suna nan suna ta cece kuce, wanda in ka auna gwamnatin da bata kai wata 2 a sama ba a ce an fara sukar ta, wannan ma ya kamata ka gane cewa lallai tabbas gwamnati tana da ƙalubale gabanta, kuma akwai buƙata a taya ta addu'a. Allah subhanahu wataala ya riƙa mu wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu ne wanda za mu riƙa ma wannan gwamna sauke nauyin da al'umma suka ɗora mashi, ganin cewa akwai buƙata a samar da matasa ire-iren mu 'yan kasuwa waɗanda ba a taɓa gwada su a kowane ɓangare ba, a gwada su domin a ga abin da suke yi. Na gode sosai, ina yi ma al'ummar jihar Zamfara fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.